To masu kallon mu, da fatan an kwana lafiya dai an wuni lafiya. Ga Raban Ebola nan ya fito ya kawo gari, ya zo gurin su Musbahu suna gaisawa masu kallon mu. Nan kuma ɗan yalan Sikido ne shi ma gashi nan ya zo gurin su Oga Musbahun da su Jamilu sun gaisa masu kallon mu. Ga wasa nan dai an take yanzu a birnin Shehun jihar Sokoto tsakanin wato Bahagon Washa da kuma Shagon Maccido. Bahagon Washan shine mai wando jeans gajere daga ɓangaren Gurumada, shi kuma Shagon Maciɗan shine mai jan wani mayafi a jikin shi masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Tsakanin Shagon Maciɗan da kuma ɗan Bahagon Washa. To masu kallon mu, wallahi Shagon Maciɗan dai ya riga ya ba da kisa masu kallon mu. Ga dai ɗan Bahagon Washan can ya tafi ɓangaren Gurumada suna ihu sun kira shi. Baba Abdullahi zai zagaya da shi masu kallon.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da golo na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado.
Sanin kuma yanzu ya haɗu tsakanin wato Shagon Haro da kuma Garkuwan Kurma masu kallon mu. To mai dai jan wandon shine Shagon Haro daga ɓangaren wato arewa Jamus kenan, mai bakin wandon kuma kar ku manta shine Garkuwan Kurman daga ɓangaren wato Gurumada. To ga dai wannan wasa na ƙara dawowa turmi na biyu tsakanin wato Garkuwan Kurman da kuma Shagon Haran masu kallon mu. To ga dai wannan, to masu kallon mu, wallahi tallahi Garkuwan Kurman dai ya lafta mai hannu amma Shagon Haran kamar ya cinye masu kallon mu. Ayya! Ya masu kallon mu, wallahi Garkuwan Kurman ya hallaka Shagon Haran masu kallon mu.
Goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai dama ya hagun takkiya ka koma dama.
Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukaci na yamma gari ni rigima ara dumai ɗime ko ma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan abdu sanu da fama badara da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. In samji idan hakin da kalamuno lafiya a kai maki gawa yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabu ta fari malam baka san halin kanin ajali ba sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai.
To masu kallon mu, ga dai garkuwan kurman nan, wato Baba Abdullahi Ashafa ya tafi da shi, zai zagaya da shi masu kallon mu. Wallahi ya dai aika shi lahira a yan ya gano ana yin dan wake masu kallon mu. To masu kallon mu, ɗan yalan su kido ne shi ma aka ɗauko waƙarsa, ga kuma manin garkuwan cindo nan. To ga manin garkuwan cindo nan, ga kuma ɗan yalan sikido masu kallon mu. Kuma duka alamu wannan wasa ya kallon mu, ga wasa nan ya haɗu yanzu tsakanin manin garkuwan cindo da kuma wato wannan yaran. Robar Arewa masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, tsakanin manin garkuwar cindan da kuma robar bara masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, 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 ga dai wannan wasa nan tsakanin manin garkuwar cindan da kuma robar barar arewan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa wannan wasa haɗari na biyu masu kallon mu tsakanin manin garkuwar cindan da kuma robar Arewa.
To sai mun gani. Ba za ne ba ba. Hai! Ina.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu tsakanin robar barar arewan da kuma manin garkuwan cinda. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, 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 ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, manin garkuwar cindan da kuma robar arewan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, to masu kallon mu, to masu kallon mu, to masu kallon mu. To ga dai 'yan kallo nan suna ta yin ihu sakamakon robar baran ya yi arewa masu kallon mu, yana cewa kuma a'a masu kallon mu.
Ai ta wa gidi kana wuya bace, in bai mutu ma mai shi ya mutu. Tashe ka An tare ya sa ya maza sai
To masu kallon mu, Shagon a gantsaren kenan, shi ma Abdullahi Ashafan ya ɗauko waƙarsa, ga shi nan gaban Abdullahi Ashafan masu kallon mu. To masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai Raban Ebola nan da dukkan alamu za su fafata da shi da wato Shagon a Gantsare masu kallon mu. Ga dai Raban Ebola nan ya zo yana ɗaɗɗaura hannunsa masu kallon mu, gaban Abdullahi Ashafan masu kallon mu. Masu kallon mu, Raban Ebola kenan gashi nan ya fito shi ma sakamakon wannan fafatawa da za su yi da shi da wato Shagon a Gantsare. Ga mai salatif nan ya zo yana saka masa salatif masu kallon mu. Nan kuma Shagon a Gantsaren ne gashi nan shi ma an zo ana saka mai salatif sakamakon wannan wasa da za su fafata masu kallon mu. Shagon a Gantsaren shi ma gashi nan alƙalin wasan wato mai sa salatif shi ma yana saka masa salatif. Ga turmi na biyu nan dai an ƙara dawowa wannan wasa tsakanin Raban Ebolan da kuma Shagon a Gantsaran masu kallon mu. Ga haɗari na biyu nan an ƙara shigowa. Wannan wasa dai yana zuwa muku ne daga filin wasa na wato filin sukuwa na birnin jihar Sokoto masu kallon mu. Ƙarƙashin jagorancin Ahmad Muhammad Tambuwal, Chairman Young Traditional Boxers Association Katsina State of Nigeria. To masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Kallon mu ga wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin Raban Ebolan da kuma Shagon a Gantsaran masu kallon mu. Mai safa hagu da dama shine Raban Ebolan daga ɓangaren wato kudu, shi kuma mai wando baki. To masu kallon mu, wallahi Raban ya tashi, amma na agan tsaron ya cinye wannan hari. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, autan na Aishan kenan, shi ma Abdullahi Ashafan ya ɗauko waƙarsa.
Auta na Aisha.
Na gode ma Alhaji Bello, na gode.
Ya yi
Haba da kai da ɗan yalan saki ne, ni kan na gaba ba na raba ku, amma komi za ka ba da na yaye ma, ni in ga ɗan yalan saki ne, ya yi jita yaro.
To masu kallon mu,
Sani cewa. Ta zaki ba maza gabanka, ya yaro ya sha bai yi ta ba. An golo ba ke ta ke ga.
to masu kallon mu, ɗan yalan Sikido kenan da gashi nan Ciyaman Tambuwal yana magana.
Autan Aisha, yalon Sikido shege, kai ma shege, ni ma shege. Balance, balance.
To masu kallon mu, ciyaman Tambuwal ya ce bai taɓa ganin damben Bahagon Washa ba da Dogon Autan Mamman wa'annan matasa, amma gashi nan ya sa ₦10,000 tsakanin ɗan Bahagon Washan da kuma wato Dogon Mamman masu kallon mu.
Na yi minus 1,000. Na rage mishi ba. To ana kokowa.
To ga dai wannan wasa nan. To Dogon Autan Mamman da kuma ɗan Bahagon Washan masu kallon mu.
Ba kokowa, ba kokowa, ba kokowa, ku sake ba yara bane. Ba wannan ku nemi abinci kawai.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To Bahagon Washan dai shi yake kai bugu. To gashi nan Bahagon Washan ya ƙara kai bugu. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
To a sha ruwa. A sa a ba su ruwa, a ba su ruwa, a ba su ruwa.
Turmi na biyu na an ƙara dawowa masu kallon mu tsakanin Dogon Autan Mamman ɗin da kuma wato ɗan Bahagon Washa masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, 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 ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan. Kuna dai ji na daga baya Ali Kanin Bello yana cewa ya riƙe hannun ɗan Bahagon Washa. To ciyaman. To gashi nan dai an ce a bar wannan wasa. Gashi nan an ƙara dai ci gaba da wannan wasa masu kallon mu tsakanin ɗan Bahagon Washan da kuma ɗan Bahagon Washan. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To alƙalin wasa dai ya raba wannan wasa. Kuma wani wasa nan tsakanin ɗan Yalan Sikido da kuma Autan na Aisha masu kallon mu. Amma ga Raban Ebola nan yana so ya raba wannan wasa.